Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake faɗi a cikin littafinsa wanda yake abin kyautatawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ku da kuka yi imani, ku taimaki Allah, wato ku taimaki addinin Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala shi ma ya taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku. Suratu Muhammad aya ta 7. Tsira da aminci su tabbata bisa annabin da Allah tabaraka ta'ala ya zanta da shi bayan ya yabi ɗabi'un annabawa da halayensu, da ya zo kansa sai ya ce: wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai wallahi kana bisa ɗabi'a wadda take mai girma. Kuma ya ce da shi: fastaqim, a bashi haka, fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Wato ma'anan istiqama, ka tsaya akan gadar dariƙa, ga shari'a a damanka, ga hakika a damanka, shi ake kira istiqama. Ka ba Allah hakkinsa, ka ba halittar Allah hakkinsu. Ma'anan hakika, ka bai wa Allah hakkinsa, kul kullum min indillah. Ma'anan shari'a, ka ba wa halittar Allah hakkinsu, faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Idan kana tsaye a daidai wannan gada, ka samu istiqama. Shehu radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryawa zuwa tafarki mai kage madaidaici. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda bisa cikamakin waliyai, Maulana Abul Abbas Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wanda ya umarci muƙaddamai ya musu wasiya da wasiya wadda take ƙari a bisa wasiyar da ya muridai da kuma arifai wasilai. Bayan nan Shehu radiyallahu anhu ya ce ku sani cewa ni sahibul faida na yadda da dukkan jama'ar manya-manyan muƙaddamai, na yadda da su, kuma ku girmama su. Muƙaddamai waɗanda ya isa mana, waɗanda suke danganta kansu zuwa gare mu, na yadda da su matuƙar yadda. So da ka sai mu hattara, duk abin da za mu gani kamar na saɓani, to kar mu sa bakinmu, musamman mu muridai. Ko me manya za su yi, kar a ji bakinmu a ciki, ballantana a ji zagi ya fito daga bakin muridi, kar mu yadda da wannan. Ya ce na yadda da su matuƙar yadda. Sannan ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya jibince ni a wurin sakawa waɗannan mukaddamai duniya da lahira da falalarsa. Sannan bayan nan ina yi wa mukaddamai wasiya, wasiya ta mai tausayi kuma masoyi. Ina musu nasiha dan Allah saboda Allah. Menene wasiyar da nake musu? Shine su tsayu baki ɗayansu a bisa maƙyakkyaman ƙoƙari, wato akan digadigansu na ƙoƙari a cikin shiryar da 'yan uwa. Kar su kiwuya, su riƙa yi wa 'yan uwa nasiha a cikin addini da ɗariƙa da'iman a koda yaushe, amma da sharaɗin bayan sun fara yi wa kansu nasiha. Wato ma'ana, Shehu radiyallahu anhu ya ce kar su kuskura su umarci muridai da aikata wani abu sai bayan su sun fara aikatawa. Kada su kuskura su tsawatar da muridai akan su bar wani abu sai bayan su sun fara bari. Ya ce kar su riƙa yin kasala da ƙiuya da sanyin jiki. Idan muƙaddami ya yi ƙiuya ya yi kasala, to muridai da yawa za su halaka, za su ɓata. Ya ce babu wani abu da yake cutar da almajirai da ammawa mabiya kamar kuskuren manya. Fala shay'a adarru bil ammati min zallatil akabir. Babu wani abu mafi cutuwa ga ƙanana mabiya kamar kuskuren manya. Shi ƙarami a wurinsa duk abin da babba yi daidai ne. Sai Shehu ya ce to ku ji tsoron Allah manya akan wannan. Kar ku gabatar da wani abu, domin mabiya dubunnai za su ɗauka wannan abin da kuka yi daidai ne, za su tabbata a kansa. Da Shehu ya zo wannan gaba sai ce samahan Allah wa iyahu.
Allah ya yafe mana, su ma Allah ya yafe musu. Shi ya ce kada muƙaddami ya yanke igiyar saduwa tsakanin muridai da jagorori. Misali, kai muƙaddami ne, an baka muƙaddamanci, to ka sani a gabanka fa akwai shehunnai, a gaban shehunnai akwai arifai, a gaban arifai akwai kudubai, a gaban kudubai akwai jami'ai, a gaban jami'ai akwai agawasul umma. So da dan ka zama muƙaddami bai gwada cewa ka fi kowa ɗari gaba. Idan aka ce maka wanda ya fi ka ya zo, ka tattaro almajiranka duk ku zo ku gaishe shi. Idan ka ga mutum yana hana almajiransa zuwa su gaida manya, to yaudarar su yake, yana neman kuɗaɗen aljihunsu. Amma in Allah yake nema, wallahi zai ce ku je ku gaida su wani, su ne shugabanninmu. Babu wani abu ba dan almajiri ya zo wurinka ya bari ya daina zuwa, ba komai a ciki, sai dai ba Allah yake nufi. Ai wahala ne kawai almajirai su dinga binka, ai wahala ne, wahala ne. So da haka ka riƙa gwada musu waɗanda suke gabanka, kar ka gwada ba kowa sai kai, kar ka gwada haka. Idan kai musu adalci shine zai sa su kuma su riƙa jin ba wani in ba kai ba. Kuma wai me zai hana, me zai sa ka ce almajiranka su daina zuwa wurin kowa in ba kana tsoron kar a ga abin da ya fi naka ba? In har ka yarda da izinin da yake hannunka, almajiranka su je ko ina, ba mamaki wannan tafiye-tafiyen da za su yi shi zai sa su gane me ke hannunka. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ce kar muƙaddamai su hana almajiransu zuwa wurin manyan shehunnai. In san samu ne ma ku je tare, a je a riƙa ziyartar su ana gaishe su. Idan aka hana su, to sai madadi yanke gabarinsu. Sannan Shehu radiyallahu anhu ce kowane muƙaddami babba a garinsa ko zawiyarsa, kowane muƙaddami babba a ƙasarsa ko a garinsa, ya lazimci zawiyarsa a cikin lokuta biyar: asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Kar muƙaddamin da ya zama za a yi kwana ɗaya, biyu, uku ba a gan shi a zawiya. Kowane muƙaddami ya lazumci zawiya a cikin lokutan nan guda biyar. Shehu ya ce musamman da yamma ya halarci wazifa. Kar ka zama muƙaddami amma ba a ganin ka a wurin wazifa, kar ka yi haka. Idan ko ya zama baka zuwa wurin wazifa kuma kai sunanka muƙaddami, to in an zo wata matsala za a ba da wata fatawa ta ɗariƙa, ka ce a je wurin suwa ne, su ne muƙaddaman ɗariƙa, ni malamin karatu ne kawai. Amma kar ya zama kai baka yin wazifa. Kuma wanda bai fitowa wazifar jam'i, ƙalla ka ga yana yin lazimi. Saboda haka yaudara ne, baka lazimin ɗariƙa, baka yin wazifa, amma ka riƙa ba da fatawa a cikin ɗariƙa, har ma wani lokaci ka ba da fatawa koran wasu, suwana suwana ba 'yan ɗariƙa ba, mutanen da suke lazimi da wazifa kullum, kai kuma baka yi amma ka kore su. Ba kha'ini irinka, mayaudari, maƙaryaci, babu. Saboda haka ai hattara. Shehu a wani wuri ya ce mu ne muka fi kowa kyakkyawan zato, amma wanda bai wazifa da mu ba za mu yi mai kyakkyawan zato ba, za mu yi. Mun yadda ɗan uwanmu ne musulmi, mun yadda masoyinmu ne ɗan dariƙa, amma ba ɗan cikinmu ba ne. Saboda haka shine Shehu ya ce to wajibi muƙaddamai lokutan nan guda biyar su riƙa fitowa, a riƙa yin salloli biyar da su, sannan a riƙa yin wazifa da su. Kai Shehu ya ce ma walau kana wahdahu, ya fito ko da shi kadai ne ba kowa, a zuwa iske shi a zawiya shi kadai da 'ya'yan shi guda biyu ƙanana suna wazifa. Ya ce idan ya aikata haka, to babu mamaki Allah zai hore masa waɗanda za su zo su riƙa yin wazifa tare da shi da ƙarfin Allah da ikonsa. Sannan Shehu ya ce wa sunu asrarakum, ya ce almajirai na ku dinga ɓoye asirinku, ba wai asirin tarbiyya, ma'arifa ko ilimin haƙiƙa ba. Ya ce walawil asrarul muta'alliqatu bid dunya, ko da asirin da ya shafi duniya. Kullum ina gaya muku cewa ko kasuwanci kake yi, kar ka dinga ba da labarin yadda kasuwancinka yake tafiya da al'amuranka na rayuwa, kar ka dinga gaya wa mutane. Mutane za ka iske kuna sallah tare da su, kuna wazifa tare da su, ana maulidi tare da su, amma wallahi zuciyarsu ba ta son ci gaban. Wallahi malam, Saboda haka gaya musu ci gabanka kaman kana soka musu wani abu ne a cikin zuciyarsu. Ka bari ku yi ta zikiri tare kawai, ku yi sallah tare, in an faɗi Shehu ku ce Inyas tare, amma wallahi kar ka faɗi irin yanayin ci gabanka, sai ransu ya ɓaci yanzu yanzu, sai su fara ƙulla kaidi da makirci. Kuma ka bar mutumin da aka san ya san ka, in yi sharri za a yi da za a ce ai tare suke, da wai a samu wani mai kaifin hankalin da zai shawo to dan suna tare sai ne. Mu abin da Allah ya nuna mana da shi muke aiki, ba abin da aka gaya mana ba. Wai dan adam sai ya ga alheri 10 bai gamsu ba, amma labari ɗaya mummuna ya gamsu da shi, saboda lalacewar zuciya. Idan ka ya nuna ma ayyukan alkhairi 10 baka gamsu ba, amma labari mummuna guda ɗaya ka gamsu, zuciyarka ce mummuna. Amma mai kyan zuciya labari ɗaya ba zai danne alheri 10 da idansa ya nuna masa ba. Ai gani ya kori ji. Shehu radiyallahu anhu ya ce ku ɓoye asiranku ko da asiran wanda ya rataye da duniya ne, domin man katama sirruhu malaka amruhu, wanda ya ɓoye sirrinsa to zai mallaki lamarinsa. Idan mutane ba su san shigarka ba, ba za su iya sanin fitarka ba, amma matukan sun san shigarka, wallahi sun san fitarka. Saboda ka bar mutane, kar ka dinga gaya musu. Idan za ka yi gabas suka tambaye ka ina za ka ce kudu. Ba ƙarya ba ne, musamman a wannan zamani. Wallahi idan za ka tafi Kano suka ce ina zuwa ka ce Enugu, kar ka ce Kano. Idan jirgin sama za ka hau suka ce ta ina za ka bane, ƙasa ko sama? Ka ce a mota ce, motar ma bus zan hau. Kuna gama zance kawai sai ka wuce iya fita abin. Amma kar ka dinga faɗin komai naka, in ba ka ba yanzu wanda baka zata ba sai ya gama da kai, da sunan kuma ɗan uwanka ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka ku ɓoye asirin ku ko da asirin nan da duniya ya rataya, domin wanda ya ɓoye asirinsa zai mallaki lamarinsa. Shi ya ce ku lazimci haƙuri kuma ku yadda da ƙaddara. Ku lazimci haƙuri kuma ku yadda da ƙaddara ta talauci ko rashin lafiya ko kaskanci ko zagin mutane ko wani bala'i, ko kuma wannan ƙaddarar ta shafi iyali ko 'ya'ya, ku yadda da ita. Ku haɗa kai, in ji Shehu, ku so juna, ku dinga ziyartar juna cikin Allah, ku dinga zama kuna tattaunawa da juna a cikin Allah, ku dinga taimakon juna, wanda yake da shi ya taimaki wanda bai da shi, wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba, wanda ya miƙe ya tashi wanda yake zaune, wanda yake zaune ya tashi wanda yake kwance. Shehu radiyallahu anhu ya ce ku lazimci hidimar shehunnai, ku lazimci hidimar shehunnai, kuma ku riƙa soyayya gare su, domin shehunnai suna cewa man istakhdamnahu qaddamnahu, duk wanda muka hidimtar da shi za mu gabatar da shi. In dai muka sa ka kai mana hidima, to ko in Allah da za a ganka a gaba wata rana. Shehu ya ce kar ku yanke alaƙa da junanku, kar ku yanke alaƙa kamar yadda muke a yanzu, ba laifin tsaye ba na zaune, wai kawai dan zawuyoyi daban-daban, zawuyar ku daban, zawuyar mu daban, zawuyar su daban, shi kenan sai gaba ta ku, ba fada ba komai, sai wannan ya ga wannan ba zai gaishe shi ba, sai kaga kowa yana ƙoƙarin ya yaba wa zawuyar yan uwansa hakika, dan makamin da yan ɗariƙa suke amfani da shi kenan. Kawai da an tara sai a ce ai yan hakika ne, da ka zo ka kwana ɗaya biyu a wurin waɗannan sai ka ga waɗannan ai su suke ɗariƙar, waɗancan yan cuwa-cuwa ne kawai, mayaudara ne kawai. Ba sai ka zo zawiyar su sai ka iska mutum uku, shi wanda ya baka labarin hakika ma ya ki zuwa zawiyar su. Ko waɗannan za ka zo ka iske mutum 100, 500 suna wazifa, ba kiya ba ka sa. Waɗancan kuma sai ka zo zawiyar sai ka ga mutum uku ko mutum biyar, kuma shi wanda ya baka labarin ma sai a kwana uku bai zo zawiyar ba, amma shi ke zagin waɗancan saboda ne zawiyar su tafi zawiyar shi, shi ne kawai kes ɗin. Saboda haka wannan wani makami ne wanda ba abin da zai maganin shi kamar abin nan guda uku da na gaya muku: ku yi karatu, ku yi sana'a, ku bauta wa Allah. Duk wanda ya ce baya son ka, kar ka kuskura ka nufi ma inda gidansa yake. In ka haɗu da shi ka gaishe shi, amma duk mutumin da ya nuna kyamarka, kar ka je inda yake.
Kuma duk mutumin da ya ma sharrin hakika cewa baka sallah, kana zagin Allah, kana zina, kana shan giya, kar ka sake zuwa inda yake, domin in yana da makami zai iya suka ma a ciki. Wanda ya iya faɗin wannan kalmar, wallahi zai iya kashe ka. Kuma abin mamaki, wanda zai iya wata 3 bai ganka ba shi ke faɗin wannan. Waɗanda kullum suna ganin ka su suke cewa kai na Allah ne. Waɗanda kuke sallah tare da su kullum, kuke wazifa kullum, kuke zikirin juma'a kullum, kuke ziyarar bayan Allah kullum, kuke cin abinci tare, su suke cewa wane mutumin Allah ne. Sai wanda za a yi wata 3, wata 5 bai ganka ba, shi zai bada labarin hakika. Me ya hakikar? Son shi Ibrahim kawai, shikenan. Amma da yawa mutanen mu sun kasa gane wannan. Da wannan ne muke la'anta zawiyoyinmu masu kuzari. Billahi lazi, na faɗa ba ɗaya ba ba biyu, majoritin waɗanda ake jifa, in aka rasa su an rasa zawiyoyin faila. Mafi yawancin masu wannan ba su ma da zawiyoyi musamman, ba su da shi. In kana so ka gansu, sai an zo wurin karatu suna wa'azi, sai ka ji daɗin wa'azin, shikenan a tashi. Amma ba a wurin wazifa ba, a wurin wazifa. Saboda haka sai an yi hattara. Inda a ce abin gaskiya ne, da duk zawiyar da aka je ba ta hakika, muƙaddamai su taru a nemo muƙaddamin zawiyar, a tambaye shi waye muƙaddamin shi ma, ina ijazarsa, a karanto masa ƙazanta da wannan miyagun ɗabi'un da yake zuwa da su. Daga wurin ne zaka gane ma kan maganan gaba ki ɗayanta. Sai a nemo wanda suka kawo labarin, shi kuma gashi a zaune. Sai ka zan fara, ai wane ne ya gaya mu, shi ma wani, ai wane ne ya gaya shi ke. Sai ka ga ashe mutanen banza ne kawai a wurin. Waɗanda suke aikata tsiyar suna nan a Facebook fa, za ka iske ko magana su ba a yi. Masu tara gashi su sa cross a wuya, su ɗauko kwalban giya su dora akan Alƙur'ani, ko zancen su ba a yi. Sai masu karanta diwani, masu zikiri kullum, masu karatun Alƙur'ani, waɗanda sai da suka haddace Ƙur'ani sannan suka biyo bayan diwani, wai su za a la'anta. In aka rasa waɗannan samarin a faila, ina samarin faila? Waɗancan tarkacen shikenan. Larabci zalla shine faila. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Matsalar wallahi rashin sana'a ne. Da kowa zai sana'a sosai, aljihu ya cika, yan uwa yan faila su samu jifa-jifai, da an daina zuwa mana da wannan sakarcin banza. Wanda ya koshe yana da wani abu aljihun sai yaushe zai kawo mai wannan shirman? To amma mutum ya zo bai da komai, kuma ya tabbatar kai ne zaka bashi, to sai ya sa ma kin yan uwanka waɗanda tare kuke gogayya a cikin faila. Shi ko bai zuwa harkar faila, amma sai ya sa ma kin yan uwanka, kuma sai ka yadda saboda talauci. Allah ya yi mana talauci, Allah ya kiyaye. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi ya ce kar ku yi gaba da juna, kar ku yanke zumunci, kar ku dinga babba wa juna baya. Idan kana zaune dan uwanka ya taho, ko ka yi niyyar tafiya, kar ka tashi a lokaci, ka bari sai ya zo ya zauna an gaisa, sai ka ce wallahi tafiya zan kai na hango na tsaya. Amma kar da ya taho ka tashi, sai shedan ya shiga zuciyar shi, sai ce ai wani gaba yake da kai, baka ga daga tahowanka ma ya tashi ba. To sai gaba sabuwa sai ta kullu. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ce kar ku riƙa yi wa juna hassada, kowa da abin da Allah ya bashi. Sannan kar ku riƙa yin kiyayya da juna, ku zama bayin Allah yan uwa. Sannan wajibi a bisa duk wani muƙaddami babba a kowane gari yake, in dai akwai yan uwa yan faila da yawa, to ya gina zawiya. Wannan ma kullum ina faɗa, dan Allah, wani shehin mu aka sani guda ɗaya, shehin faila, wanda zaka iske bai da zawiya, bai da makaranta? A gaya mun guda ɗaya shehin fai, almajirin Shehu Ibrahim wanda ya karɓa daga shehu. Kuma abin mamaki, zaka ga ba su da alaka da gwamnati, amma zaka ga suna da almajirai, su suke ciyar da almajiran, su ba su ilimi, su ba su ɗariƙa, su ba su tarbiyya, sannan su aura musu 'ya'yan cikinsu, su ba su wurin zama, in matar ta haihu su yanka musu rago, kuma su gina zawiya, su gina makaranta. Amma yanzu za ka iske mukaddaman suna gidajen gwamnati, sai ka ga mutum wai kullum ana ziga shi mukaddami ne, da an zo wani abu na faila shi ne a gaba, amma bai da zawiya, bai da zawiya, ba muridi ko ɗaya a gidan shi, ba wanda ya sai zo ƙofar gidansa ya zikiri. Amma kuma da wani abu muhimmi na faila, wasu ya ce su za su yi maganar faila. Kana tunanin in wannan abin ya yi tsawo, shehunan mu suka ƙare, Za a cutar da 'yan faila ko ba za a cutar da su ba? Ya kamata dole ne samari su yi tunani, shi yasa dole a karatu. Kai karatu, saboda shi Ibrahim radiyallahu ya taimake mu, mu ma mu taimake shi. To Allah ma ya ce a taimake shi, balle shehu. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku, zai tabbatar da digadigan ku. Saboda haka mu tashi mu karatun addini mai zurfi, mu karatun boko mai zurfi, mu nemi sana'a. Wallahi na gaya muku, kai yankan kumba ya fi mutane su aje waya ka sace. Ka dinga shushaina kana goge takalmi a biya ka, ya fi ka dinga maula kana roƙo kana yaro, ba makaho ba, ba kuturu ba, ba gurgu ba, ba dattijo ba, da ƙarfinka amma kana roƙon mutane. Ba abin kunyan da ya kai wani saurayi sabon jini yana roƙo, wai zai aure, wai matar ta kusa yiwa, wai menene, wai iyalin shi ba lafiya. Ko kuma kaji mutum yana cewa wai zai je Kano, wai to lafiya zai je, wallahi kuɗin mota da ke nema. Mutum da ƙarfin shi ba, ba abun kunyan da ya kai wani. Saboda haka mu fita daga wannan layi. Idan muka tashi aka samu matasa malamai a cikin mu da yawa, 'yan boko da yawa, attajirai da yawa, masu ibada da yawa. Na gaya muku cewa karatu yana koran jahilci, sana'a tana koran talauci, ibada na koran hijabi. To in aka waye gari yau kun zama malamai, attajirai, waliyai, dan Allah wa zai zo cikin ku ya dasa muku bom na makirci? Babu. To amma kowa ya zauna. Batun hakika da ake yi kaidi ne da makirci. Hassadar da take zuciyoyin mukaddamai ya hana su gane. Wallahi tallahi hassada ce ta hana a gane. Amma duk mutumin da ya tsaya yayi nazari da kyau zai gane wai me zai shigo da a ce wai ba za a yi wai karatu hijabi a cikin faida, sallah hijabi, me zai shigo da wannan zancen? Yan faila suna da abin da ya kai karatu? Yan faila suna da abin da ya kai ibada, bautan Allah? Wai faila tana da abin da ya kai Alkur'ani? Alkur'ani fa shine constitution nata. Ɗariƙar ma baki ɗayanta daga Alkur'ani aka kafa harsashin gininta. Wai kawai sai a waye gari waɗansu yara ƙanana sai su ce wai Alkur'ani hijabi, sallah hijabi, neman ilimi hijabi. Wai a zauna a yi nazari wannan maganganun daga ina suke, an ki, sai a dinga yaɓa wa zawiyoyi da waɗansu ba'arin muƙaddamai a ce wai su ne 'yan hakika. Ni ina faɗa cewa abin mafi yawa wanda kaga suna yawan damuwa da wannan maganar, wallahi wallahi akwai kaidi a ransu. Allah ba za su iya yi wa Shehu Ibrahim gyara kai tsaye ba, saboda duniya za ta gane asirinsu. To sai su fake da wanda ya damu da shi da yawa, wanda ke yawan yaɗa maganarsa, to sai a yaƙe shi da sunan hakika har a mai birki. Shi ne kawai magana. Wanda zai gane ya gane, wanda bai gane bai ci gaba da abin da zai. Wannan kawai shi ne magana. Amma in ba haka ba, yan faila ba su da abin da ya kai Alkur'ani. Na faɗa na ce da za a bani wakilci, yaran da ake zagi ba sa karatu sai diwani, ni a bani wakilci a ce mun kai ne kake tare da su kuma ka ce suna karatu, mun baka kwana 3 ka zo mun da makaranta diwani mutum 1000 wanda suke hafizan Alkur'ani, wallahi sai na bada mamaki. Allah, wallahi za a yi mamaki. Mutane ne sun haddace Alkur'ani kuma kun ki ku ba su sana'a yi, kun ki ku taimake su, ku matsar da su gaba su nemi ilimi, kuma sun zo sun ce da su zaman banza, bari su ɗauko littafin shehin su Shehu Ibrahim, saboda akwai addu'o'i a ciki, su ta karanta Allah ya taimake su. Kun ce yan hakika. Ku neme su wata rana mana, ku ce don Allah kuna gayyatar duk wani makarancin diwani wanda ya san ya haddace Alkur'ani, ku ce kuna neman shi zawiya kaza ko majalisa kaza ko kuma makaranta kaza. Za ku ga mutane samari kamar tururuwa wanda sun haddace Alkur'ani, taimakon ku suke nema, ba ku taimake su ba, kuna zagin su, kuna zagin su. Saboda haka ni harshen matasan nan ne shi yasa nake faɗi. Wani zai mamaki ce ya ake faɗin maganganu kausasa, saboda ba cutar da ta kai a dinga gaya ma abin da ba manufar ka bace, ba cutar da kuma a ce ba za ka yi magana ba. A'a, na faɗa na ce duk mutumin da ka gani in saurayi ne yake zagin yan faila masu karatun diwani, a ce ya zo da ilimin da ya daidai da na waɗannan matasan.
In dattijo ne, a ce kawo 'ya'ya irin waɗannan matasa. In kai saurayi ne, baka kai su ba. In kuma kai dattijo ne, baka haifi ɗa irin su ba. Dan me zaka zage su? Shi Ibrahim yana son kare shi, ya ce: "Uhibbu fatan yashdu bil amdahi lafiza." Ko kowa baya so, ni ina son saurayi wanda yake rerawa, yake shiba, yake furci da yaban da nake, ni ina son shi. Saboda haka a dage, illa abin da za a yaƙi wannan abin, ai shiru, kar a maida musu da ai ta karatu kai, ai ta sana'a, su kuma su yi ta ƙazafi da sharri, su yi ta ƙazafi da sharri. Abin da zai baka mamaki, mafi yawancin malaman da suke ziga waɗansu, zaka iske ba su da abokai ko ƴan uwan zumunci ƴan ɗariƙa. Waɗanda ba ruwansu da ɗariƙa su ne aminansu, kuma su ake ji, su suke iya zuwa da irin wannan ƙananan maganganu. To idan Allah ya taimake ku kuna karatu kuma kuna sana'a, idan kuka lura mutum yana da kuɗi ko yana da mulki ko yana da wata daraja, amma an hure mai kunne akan ku, kar ku je inda yake, kar ku zage shi. In Allah ya ba shi wani abu, ku yabe shi akan abin da Allah ya ba shi na alkhairi. Amma in yana raban kuɗi ko an ba ku, ku ce a ku alhamdulillah kun wadata, a ba wani, a ba wani. Na faɗa, na ce duk taron da ake yi, kana ce wai ba a ganni, wai ba na zuwa. Na ce in an raba kuɗi, a ba wanda suke buƙata, amma ana son aikin wahala na faila, a kira mu zamu. Amma in za a raba kuɗi, ba za mu zo ba. Amma in wahala za a yi wa Shehu, wallahi za mu zo. Duk aikin faila na wahala, wallahi an kira mu za mu zo. Amma in za a raba kuɗi, a ba wasu. So da a daina jin ciwon an yi wani taro na cuwa-cuwa ba a gan mu ba. A daina wani surutai ƙanana ƙanana a cewa an yi kaza ba a gan mu ba. Ba ma ci ƙwarai kuwa. Amma in za a yi wa faila wahala, mun ji ko ba a gaya mana ba, za mu zo. Za mu tuba kayanmu, mu sa ƙananan wanduna, mu yi aikin wahala a kan Shehu radiyallahu anhu. Saboda haka samari su dage, su tashi, su nemi sana'a, su nemi ilimi, kuma su riƙa yin ibada in dare yayi. Abin da ke kawo tsoro, rashin kiyamun laili. In ka ga mutum yana yawan fargaba, da ya ji wani kwano ya faɗo a ɗakinsa, gaban shi faɗi, da ya ji motsin tsaka ya nemi ya zura da gudu, baya kiyamun laili. Idan mutum yana kiyamun laili, sai a tada bam a kunnen ka, ko girba za ka yi. Wanda yake ganin Allah, waye zai ba shi tsoro kuma? Ai fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ka bauta Allah har kaga shine al-awwalu al-akhir, az-zahiru al-batin. Yaushe wani zai baka tsoro? Wanda zai wa yan faila kazafi ko sharri bai ji kunya ba, kai da zaka faɗi yadda gaskiyar magana take, kai da zaka ji tsoro? A saboda haka a dage, a nemi ilimi, a yi ibada, kuma a nemi sana'a. Shine shi ya ce to duk muƙaddamin da yake babba a gari ya kamata ya gina zawiya, kuma zawiyar, halin zawiyar ya dace da halin mutanen garin, sannan ya tsaya wurin raya zawiyar da salloli biyar. Idan bai da iko, ya wakilta wani wanda zai sa limanci, shi wannan ya dinga tsayawa yana yi. Sannan kar ya dinga sabawa wurin yin wazifa. A zo yau ba a gan shi ba, gobe a zo ba a gan shi ba, jibi ba a gan shi ba. In ya tashi ba da hanzari kuma, ka ji hanzarin abu ne wanda muƙaddaman mu shehannan mu ba sa yin haka. Kullun suna zawiya. Sai a ce wani ya kira ka gwamna, wani ya kira ka minista, wani ya kira ka. Wannan ba hanzari ba ne. Manzo Allah ya kira ka, waye minista? In ya matsi ya iske ka a zawiya. In matsayi ne, ka ba su kayan su, ka bari annabi ya baka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. Sannan Shehu ya ce idan zai yiwu, kowane muƙaddami ya wakilta wani amini a zawiya, ya haɗa yan uwa bayan zikirin Juma'a, duk ranar Juma'a a dinga tara koda ₦10 ko ₦20 ko 50 ko 100, au kullum ala qadri ɗaƙatihi, ko kuma ba sai na iyakance ba, in ji Shehu, kowa ya ba da gwargwadon ikonsa. Me yasa na ce ku yi haka? Saboda ku riƙa taimakon junanku wurin gyara zawiya. Ya ce kamar shimfiɗin zawiya, kamar sifiku na zawiya, kamar yin fenti a fentin zawiya, kamar maulidin zawiya. Wai yau mu ne yan faila za mu maulidi, amma sai mun yi maula. Akwai abin kunyan da ya kai wannan? Saboda ka yan faila Su taimako suke, ba neman taimako suke. Mu ya kamata mu taimaki wasu, ba mu mu zauna ana taimakon mu. Har kullum za a je na magana cewa ana cewa magana wai taimakon marayu, taimakon wane ne, taimakon. Na ce, ah, ai mu zawiyan mu gidan marayu ne. Yanzu ko dan zaman nan da muke, in mai kallo yana yawan kallo, zai dinga ganin tarurrukan mu, zai dinga ganin makafi kusa da mu, guragu kusa da mu. Kullum haka muke, wallahi ba sai mun zo taro ba, tare muke cin abinci da su ba. Waɗannan mutanen da ake gani muna yin diwani da su, ana ganin su haka a media, wallahi a gidajenmu haka muke da su, da su muke cin abinci. Za mu tsallake su ne mu je gidajen marayu, bayan ga marayu a zawiyar mu, tare muke rayuwa da su, ga makafi, ga guragu, tare muke cin abinci, tare muke sallah, tare muke wazifa. Shi yasa mu ba ma cikin mutanen da za a ce wai mu dinga zuwa gidajen marayu ko asibiti. Ga masu buƙatar taimako suna cikin zawiyoyinmu. Kuma abin burgiya, mun gode Allah, ko gwamnati bata san da mu ba. Ba wani abu da za a bayar na ɗariƙa amma kira sunan mu ba ma ciki. Mu muke tara abinmu, mu muke taimakon junanmu. In mun zo yin maulidi, maulidinmu tun Najeriya sai an ci. Tsallakowa ke daga ƙasashe, daga Chadi, daga Sudan, Burkina Faso, Kamaru, Ghana, Gambia, Togo, har daga Senegal. Kuma wallahi ba a taɓa ba mu masauki ba. Gwamnati ta ce yau ta ba mu wani wuri masa, ko wakili ba a turo ko wakili. Masauki mu ne, abincin baki mu ne, wurin zaman su mu ne. Kuma haka za ka ga za a yi taron lami lafiya, har ma taron ya burge ka fiye da wanda suke karɓan kuɗi wurin gwamnati. Sannan kuma a gama sai kawai ka ji wani ya ce wai yan hakika yan kaza. Ha, kuma ka ce wai kar a yi magana. Da ma waɗanda ake hurewa kullum, waɗanda wata rana su ɗan haɗa hulɗa da mu su gani, su ga za mu yaudare su ko za mu cuce su, ko kuma kwarjinin girman su zai hana in muka ga kuskure mu faɗi gaskiya. Saboda za mu zo wurin dan Allah ne, ba abin da ya dame mu da dukiyar wurin ko mulki ko girma ko shekaru. Kawai an kira mu saboda Shehu, kuma mun zo saboda Shehu. Da mun ga kuskure za mu ce a nan wurin kaza ne. Me ya dalili? Shehu ne ya ce kaza, ga shafi, ga wuri. Kuma in aka ba mu amana a sa CID su riƙa bin mu su gani abin da aka ba mu mu raba, za mu sa aljihu? Mu ma namu bayarwa muke yi. Yanzu ga zawiya nan muna gina. Tun da muka fara gina zawiya, ka ji wani ya zo ko ka ga wani ya zo ya yi wani magana? Kai, amma san ma muna yi, duk duniya ta san muna wannan aikin, amma an rufe kunne, an rufe ido, ba a sani ba. Sannan duk wannan kuma a kasa, bayan ba a bari ba a taimake mu ba, a ƙi a bari mu zauna lafiya. A wanda bai nemi mu zauna lafiya ba shine ba zai zauna lafiya ba, wani ba. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba wani abu ba. Muna gaya wa samari ne don su san me ake ciki. Wanda bai sani ba zai je ya zauna yana bin waɗannan yaran marasa karatu, a ce sallah hijabi, neman ilimi hijabi da sauran zikirori. Mu kuma ba mu da aiki sai karatun Alkur'ani, sai ibadu. Mu ba ma sallar farilla ba, duk wata mun san nafilfilin da ake, duk wata mun san me ake yi wanda ya zo a cikin sunna. Shehu Mushe Malam Umar Sandar radiyallahu anhu ya rubuta ya bar mana, kuma mun san abin da ake karanta kuma muna yi. Saboda haka samari su dage su riƙe wannan. So kowace zawiya su dage duk ranar Juma'a su dinga aje wani abu. Mu daina roƙo, mu daina neman wani abu a wurin gwamnati, mu gina zawiyoyi, mu gina makarantu. Shehannanmu da muka faɗi ɗin nan, ba wanda ya je nemi wani taimako, su suka gina zawiyoyinsu, suka gina makarantunsu. Amma mu a yau mun fi su hanyoyi, mun kasa gina makaranta, mun kasa gina masallaci. Tsofaffin masallatan da aka bar mana mun kasa gyara su. Kuma ma mu so junanmu, mu haɗa kai, mun kasa. Sai dai wannan ya jefi wannan da ƙazafi, wannan ya jefi wannan da ƙazafi, wai kowa yana tsoron kar wani ɗan uwansa ya tare masa gaba. Me ya janyo wannan? Su da waɗannan shehunan Annabi suke son gani, yanzu kuma shugaban ƙasa suke son gani. Ka ji bambanci? Waɗancan sun so junansu saboda kowannensu manzo Allah ke so ya gani, shi yasa suke son juna. Yanzu kuwa kowa shugaban ƙasa yake so ya gani, shi yasa ake gaba. Wanda ya riga wani sai bakin ciki sai ya gudu. Allah ya kyauta. Saboda haka mu riƙe wannan jawabi da Shehu ya mana.
Shehu ya ce ka shaidunku daga kutsawa cikin abin da ammawa suke kutsawa ciki na daga juyawa Allah baya a cikin abin da kaddara ta zo da shi, musallama Allah cikin kaddararsa. Shehu ya ce kada mu dinga yi wa Allah mummunan zato, mu daina yi wa bayin Allah mummunan zato, mu daina yi wa zamani mummunan zato, mu sani Allah shine zamani. Babu bambanci tsakanin abin da ya zo jiya da abin da ya zo yau da abin da zai zo gobe. Shehu ce ba bambanci. Mu yawaita tsayuwa a bakin ƙofar Allah, mu yawaita addu'a ga kawunanmu, mu yawaita addu'a ga masoyanmu, musamman ma sauran bayi. Kar mu ce sai 'yan ɗariƙa kawai za mu yi wa addu'a, mu yi wa dukkan musulmi addu'a baki da. Shehu ya ce ina muku wasiya ku yawaita karanta Salatul Fatihi lima ughliqa. Aƙalla abin da nake so ku dinga karantawa ku jama'ar manya, duk wanda aka bashi muƙaddamanci, in dai kai muƙaddami ne ko muƙaddamancin naka ba na cuwa-cuwa ba ne da neman girma, in dai na neman Allah ne, to ka dinga karanta Salatul Fati 6,000 da safe, 6,000 da yamma. Aiki ya samu. Ka ji ba? Wallahi wani aka ce dole sai ayi wannan, wallahi zai ce muƙaddamancin ya faɗi. Dama muƙaddamancin na harkoki ne kawai. In za a shirya maulidi su shiga kwamiti, in za a shirya wasu 'yan dabaru su shiga, in an gama a ba Shehu nashi su ma su ja su. Shi ne kawai magana. Saboda haka Shehu ya faɗi gashi ya ce ku yawaita Salatul Fati. Ƙarancin abin da zan ɗora kowane ɗaya daga cikinku, ku manyan muƙaddamai, shine Salatul Fati 6,000 da safe, 6,000 da yamma. Sannan nafilar da zan ɗora muku kullum ku muƙaddamai, aƙalla nafilfilin da za ku yi shine raka'a 50 kullum. Dan manzo Allah raka'a 50 ya karɓo, aka dinga ragewa har ya dawo biyar. To ku kuma yi da wannan 50 ɗin nafila kullum ku yi shi. Wato ba wai sai ka yi 50 ɗin duka ba, tun daga raka'atan alfajiri ka dinga lissafi har zuwa shafa'i da witri, ka lissafa nafilfilin sai sun kai 50, sannan ka kwanta abinka. Wannan wajibi ne ga dukkan wanda ya samu izinin mukaddamanci daga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kar ka damu cewa mutane su san ka ko kar su san ka, abinda Shehu ya faɗa ɗin nan kai ta yi, wallahi wata rana sai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ran da ka ga manzon Allah sau ɗaya, kiyayyen mutane su yi ta yi, ba abin da ya dame ka. Dama ai ba yadda su ake nema, waɗanda ake neman yadda su sun yadda kuma sun zo inda kake, sun zo inda kake. Sannan shi ya ce ina muku wasiya ku dinga karanta Salatul Fati 100 hadiya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ladifu kuma 1000 safe da yamma, ya ladifu 1000 safe da yamma. Sannan ina muku wasiya ku dinga karanta Salatul Fati 200 duk daren Juma'a, 200 duk daren Juma'a. Sannan ina muku wasiya ku dinga yin sadaka ko da gurasa ko waina ko biredi, kullum ku dinga bayar. Shi ya ce kai ko kai almajiri na, ko kai almajiri ne mai allazi wahidin, in ka zama dan faida almajiri na, idan aka baka loma ɗaya, raba ta biyu, ba wani almajiri rabi, ka ci rabi. In dai kai almajiri na, ka dinga yin sadaka kai ma, karka ce wai kai za a ba kawai, ka dinga ɗauka kai ma ka bayar. Ku dinga yin sadaka kullum, ko kaɗan ko mai yawa, duk abin da ya samu ku bayar. Sannan ina muku wasiya ku dinga girmama sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ku dinga girmama mutanen Allah. Duk mutumin da Allah ya sa ka gane na Allah ne, kar ka damu da masu zagin shi ko masu faɗin ƙananan maganganu, rabu da su kawai. Su suna da wani interest nasu, akwai abin da suke nema watakila ya ɗan tare musu. Ba ruwanka, in ka gane mutum na Allah ne, shi wace girmama shi kawai. Sannan ku dinga girmama waliyai, ku dinga girmama shehunnai, ku dinga girmama malamai masu aiki da ilimi. Shi wace kai ba su kadai ba, duk ɗalibi mai neman ilimi ma ku girmama shi. To dan Allah a nan masu da'awar hakika ba su yi ƙarya ba. Ba fa maganar malaman shi wace ya ce duk mai neman ilimi ma a girmama shi. Sai ga wasu kuma sun ce su yan faida ne, ba za su nemi ilimi ba, ilimi hijabi ne. Kaga a nan inda a ce ana yin mitin.
Ana tattaunawa da juna, da maganan zage-zagen matasa bai taso ba, za a yi ta bincike ne ta ina wannan abin ke fitowa, sai an je tushen abin, sai a datse abin. Amma a zauna a ta zagin matasa kawai, da an zo an gaya ma magana baka san kanta ba, sai kai ma ka kama zage-zage haka kawai. Idan ka ga ni na auna, ba wai an gaya mun ba ne, wallahi na auna, mafi yawa ko babba ko yaro matashi, in ka ga mutum ya zage akan irin wannan magana, za ka iske kasalalle ne, ka ɗan haɗa harka da shi, za ka iske a rana ɗaya wallahi ba zai iya salatul fatihi 1000 ba. Ɗan chapter ne kawai fa. A zauna a yi ta maganar siyasa, masu kuɗi, a yi dawo maganar 'yan izala, 'yan shi'a, 'yan zancen su kenan. Amma ka ga mutum yana zikiri, yana tafakkuri, yana muraƙabar Allah, ba sa cikin wannan tsarin. Irin su ne in suka gama zagin 'yan izala sai su dawo wurin 'yan uwansu kuma sai su zazzage su. Dama ka'ida in mutum yana zagin waɗansu 'yan waje, in ya fito bai gansu ba, zai dawo cikin gida ya zazzage ku kuma. Amma wanda ya saba zikiri, yaushe zai wani abu na zage-zagen mutane? Saboda haka mu dan zikiri aka yi mu, ba dan zagin mutane. Kabarin kowa daban, mu ma namu daban. To, Shehu radiyallahu anhu ce ku girmama ɗaliban ilimi, sannan ina yi muku wasiya ku dinga girmama muƙaddaminku wanda shehinku ya ƙaddamar da shi, domin girmama wanda shehinku ya ƙaddamar to girmama shehinku ne. Shi yasa ko ba ka son mutum, idan shehunnanka suka ƙaddamar da shi, suka ce wannan mun naɗa shi muƙaddamanci, ko wannan mun naɗa shi shine shugabanku, ko mun ba shi halifanci, to ko ba ka son shi kai shiru, ko ba ka son shi ka bar magana kawai. In kana girmama waɗancan, to ka bar wannan shi ma ka bi shi kawai, ka girmama shi. Ana ba mutum muƙaddamanci ba dan ya fi kowa ba, ana ba mutum khalifanci ba dan ya fi kowa ba. Cikin tafsiri mun ga muku khalifanci kala biyu ne, kamar yadda muƙaddamanci yake. Akwai khilafa mutlaka, akwai khilafa muƙayyada. Khilafa muƙayyada waɗansu ne manya suke bayarwa, khilafa mutlaka Allah ne ke bayarwa. Da yawa Allah zai naɗa mutum halifanci ba wanda ya sani, shi ma bai san an bashi. Idan Allah yana so ya zama da kai halifan shi, goshinka zai shafa da hannun kudura, shi ke. Haka ya zo a hadisi. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala iza arada an yaj'ala abdan lil khilafati ahlan masaha yadahu ala jabhatihi wa huwa ibaratun anil izni. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana so bawa ya zama ɗaya daga cikin halifofi, sai kawai shafi goshin bawan da hannun kudura, sai kawai bawan ya ji wani yanayi, ba zai san me ya faru ba, sai dai ga ana bin shi kawai. Sai mutane su yi ta surutu, wannan za a bi, wannan waye shi, dan waye ne ya sani? Shi ma ba shi ya ce a bi shi ba, Allah ne ya ce a bi shi. Shikenan. Mafi yawanci wanda suke irin wannan zagiya za ga sun dan tara karatu, suna jin larabci, su kuma ba su da kwalitin da Allah zai ce a bi su. Sun ci haramu, sun yi gazafi, sun yi ƙarya, sun yi batsa, sun yi sharri. Shi kuma bai da ilimin, ya yi zikiri, ya yi salati, ya yi kuka saboda zunuban shi, bai zagi kowa ba. Sai Allah ya ce ku bi wannan kawai. Sai su ɗauka abin karatu ne, a'a, safa'i ne, ya gyaru ne, bai jin haushin kowa, kuma bai ganin ya fi kowa. Man aqbala bi qalbihi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilai. Wanda ya nufi Allah da zuciyarsa, sai Allah ya nufar da zuciyar bayi gare shi. To sai a yi ta mamaki, wai wannan me yake da shi? Sai kawai ga mutane suna cire hula, ana shafa jikin shi, ana shafa a fuska. Sai wani ya ce ga gani ana bautar da mutane haka kawai. A shi ya ce su bi shi? Ba shi ya ce su bi shi ba, Allah ne ya sa su bi shi. Saboda haka duk mutumin da ya nufi Allah, Allah zai sa zukatan bayi su bi shi. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce a girmama shehunnai girmama Allah ne, domin Allah suka bi, shi yasa ake bin su, shi yasa ake girmama su. A cikin biyayya gare su akwai rabo na duniya da lahira. Sannan Shehu ya ce ina muku albishir, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, amma wa Bashir sabirin. Wallahi da sannu za mu jarabce ku da wani abu kaɗan Na daga tsoro da yunwa da tawaya a cikin dukiyoyi da rayuka da kuma abinci, tsire-tsire. Amma ka yi wa waɗanda suka yi haƙuri bishara. Su wane ne masu haƙuri? Allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan masifa ta same su sai su ce daga Allah muke, zuwa ga Allah za mu koma. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan su ne waɗanda gafara Allah ta tabbata a gare su da kuma tsarkakewa. Waɗannan su ne shiryayyu duniya da lahira. To, wannan shine ƙarshen wannan. Shine shi ya ce la'alla wato tawayar abinci ko kayan marmari shine ƙarshen bala'in da zai samu al'umma. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shehu ya ce wa ta'awanu fi kulli ma qasadtum bi ittifaqil kalima. Wallahi wannan magana ita ce lubbin duk wannan wasiƙa. Wa ta'awanu fi kulli ma qasadtum bi ittifaqil kalima fa innal jama'atu rahma wal furqatu azab. Shehu radiyallahu anhu ya ce ku taimaki kanku a cikin duk abin da kuke nufi wurin haɗa kalma wuri guda. Kar ku dinga yin magana daban-daban daban-daban daban. Kalmar ku ta zama kalma ɗaya ce, ku zama magana ku ɗaya ce. Domin jama'a, shiga cikin jama'a rahama ne, rabuwa mutum ya ware shi kadai azaba ne. Saboda haka mu daina rarrabuwa, mu haɗa kanmu, mu so juna. Idan mun ga waɗansu a cikin ɗariƙa ko a faida sun ware, to kar mu ba da goyon baya. Ba abun kunya ba ne, ba wani abun tsoro ba ne. Misali, wani abu ya faru tsakanin manyan mukaddamai guda biyu, sai suka ja daga, sai ka koma gefe ka tsaya. Idan sun gama, ka je ka gaida wannan, ka je ka gaida wannan. Kar ka goyi bayan wani, kar ka sa baki a cikin magana, kar ka tafi gida kana tattauna zancen. In an zo da magana, in kai ne babba, ka ce a bar wannan magana, iyayenmu ne, shehunanmu ne. Idan yaro ne kai, kamar an kira ka a waya, ka tashi ka bar wurin kawai. Amma kada manya su yi wani abu na sa'insa, yara su zauna suna tattauna wannan magana. Wannan ba aikin mu ba ne, mu bar manya su tattauna ta. Shehu ya ce wallahu ta'ala as'alu an yatawallana wa yatawallakum wa huwa yatawalla salihin. Wassalam. Ya ce ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya jibinci lamarinmu, kuma ya jibinci lamarinku, shine majibincin lamarin salihai. Saboda haka wannan shine goron mu na sallah wannan shekara. Allah ya ba mu sa'a. Wanda ba sa nan a gaya musu su dage da neman ilimi na addini da ilimin zamani, sannan su dage da sana'a, su dage da ibada, sannan ku bi iyayenku, ku taimaki iyayenku, ku yi musu alheri, ku ɗauki ɗawainiyar hidimar gidansu. Idan ba za ku iya ba, to ku ɗauke musu wani nauyi daga cikin nauyinsu. Wannan shine aikinmu na faida. Sannan mu daina zagin mutane. Aikin da Shehu ya samu, inda za mu mai da hankali a kansa har mu mutu ba za mu gama ba. To ballantana kuma ba mu mai da lamari a kansa ba, mun je muna ta rikicin da ba shi aka samu ba. Allah ya taimake mu. Za mu mai da abin magana hannun iyayenmu kuma shehannanmu waɗanda suka halarce mu a wannan mazauni domin su yi mana addu'a, kuma idan akwai wani abu da za su ƙara mana na ƙaimi, don su suka gajiya suka ga yau. Muna roƙo Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja mana kwanansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Ba zai kai ba.